Kai ma ruwan wanka, ta bi shi, ta sa sabulu ta dirje shi. Yana zuwa in ya ɗauko mai zai shafa. Ta ce a ita za ta shafa, ta mulke mai jiki, ta mulke mai jiki. Kai? Ya ce iye? Haka haka abin yake? Rana ta farko da ya koma ɗakin ɗaya, ya ga tana ta gunani wai shi ya yi wa aure. Tana ta faɗa. Wai yana fitowa daga cikin ta ya ce fito. Na sake ki saki ɗaya. Ban taɓa tunanin da akuya nake tare ban bayo ba.
La ilaha illallah.
Fita fita da Allah da Allah ku fita da Allah, ba ku da amfani. Koyar da su ilimin zamantakewa aure ba kunya. Eh, shi.
Kuma sannan ma a gida su ma su ga mahaifiyar tana kwatanta wani ladabi.
Eh, ta kwatanta.
Saboda su koya.
Haka ne.
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
To gafarta malam, a irin wannan zamantakewar aure da ake.
Na'am.
Yaya za a yi idan an yi auren? Zaman ya zamana an samu kwanciyar hankali, an zauna lafiya.
Na'am.
Shin mijin ya samar wa matar sana'a, ko ko mijin ya kabe matar kuɗi, ko ko mijin ya ka taya ta aiki a gida, ko ko mijin in ta haihu ya taya ta reno, ko ko dai wanne abu ya kamata shi miji ya yi don ya taimaki matar ta jin cewa eh, ta dace da miji?
Duka gaba ɗaya ake so ya mata.
To.
Kawai ka zama hadimin matarka.
To ita kuma fa malam?
A kai ne ya kamata ka zama. Ka hidimta mata, ka ji tausayinta. Mace ai rauni ce.
Allahu akbar.
Mace, ni yanzu a duniya babu tashin hankali na a duniya fiye da in ga mace babba wadda ta balaga tana kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan mace a wajena ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ban san ki ba zan ce bai Allah me ya faru, ya aka yi? Amma an ga gardi yana kuka, hala ko kallon wala ko kallon ka ba zan ba. Na rantse da Allah kawai, amma ina jin tausayin mace wadda ta balaga musamman tana kuka.
Subhanallah.
To ita mace gaba ɗaya tana buƙatar ka rarrashe ta, ka tarare ta. Ke kuma ya zaki ki mai da mijinki ya zama haka? Yi masa biyayya. Ko ta karface ko ta kissa ce da kisi suna biyayya yi masa. Ana ba mu labari akwai wanda ya zama ya yi aure, matansa Hausawa ne guda biyu. Sai je auro wata 'yar kuɗin nan.
To.
Da ta zo ta siyo shushena tana wanke masa takalmi.
To.
Ta ɗauko dutsen guga ta wanke mai kaya.
Ta goge masa.
Gajeren wandonsa ta wanke, ta ce na kai ma ruwan wanka, ta bi shi, ta sa sabulu ta dirje shi. Yana zuwa in ya ɗauko mai zai shafa. Ta ce a ita za ta shafa, ta mulke mai jiki, ta mulke mai jiki. Kai? Ya ce iye? Haka haka abin yake? Rana ta farko da ya koma ɗakin ɗaya, ya ga tana ta gunani wai shi ya yi wa aure. Tana ta faɗa. Wai yana fitowa daga cikin ta ya ce fito. Na sake ki saki ɗaya. Ban taɓa tunanin da akuya nake tare ban bayo ba.
La ilaha illallah.
Fita fita da Allah da Allah ku fita da Allah, ba ku da amfani.
Kenan malam.
Ya duka biyan ya ce wacce ke ma wuce da Allah. Ashe ba da mata nake tare ba.
Subhanallah. Kenan ba asiri ta masa ba.
A ai asiri ta mai na karfa.
Nake.
Ma'ana amma ba asiri na me. Na je a haɗa kaza da kaza ba da mu'amala. Wallahi duk ya kore su.
Yanzu kenan malam, idan mata ta ce mu je in maka wanka, ba rashin kunya ba ce?
Ba rashin kunya ba, soyayya ce. Duk da kai yanzu.
Eh to ai malam, to sannan kuma shi ma miji zai iya cewa fice mu je banɗakin maka.
Mu je mana Da kudu ma in wanke kin sulbe. Ka ni yadda nake ji na fa. Misali Allah ya kiyaye. In auri mace wadda ba mai son wanka ba, la zan ranke daɗe. Wallahi sai kin yi wanka yau. Wallahi mun tafi mu tafi mu tafi mu tafi. Duk ya halatta da Allah tsakanin miji da mata. Aure ba wasa ba ne ba.
To ai akwai waɗanda ma mazan ba sa son matan su yi musu kiss.
Eh, akwai, wataƙila ba sa burushi. Halaga ba bakin kaya kore fatau mala. Ka zo ka turo ba ya dole za ta riƙa haka. Ko ke mijin bakin ki yana ta wasu abubuwa ki zo ki to a
Kenan da wanke baki ai brush, da goge ƙafa, da hannu ya laushi.
Duk ana buƙata a sai mayamayan nan masu sa laushin fata. Ko ku samu lemon tsami a sa shi a matsa shi a cikin Ya yake man zaitun da sauransu a riƙa mulkawa, za yana sa fata ta
To haka ma gashin gaba da hammata?
Sosai kuwa, dole. Wannan wai a gashin hammata a sa lemon tsami da a goggoge, a goge gashin mara, a aske gashi malam. Sai mutum mijin ya ga dama zai ce hammatar ki yake so ya riƙa tsotsa saboda tsafta.
Subhanallahi malam. Kuma bai haramta ba.
To ya haramta?
To ai.
Oh, ya halatta mana. Saboda tsafta ki. Amma duk matar da ba za ta, in ta daga hammatar ta ce miji ya kai baki ya lasa.
Yana cikin wani hali.
Ya ce ba zai lasa ba to.
Subhanallah.
A fagen masu tsafta sai a hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ya kamata duk waɗannan abubuwan a kula da su.
Wayannan suna ɗaya daga cikin hanyoyi da za su sa miji ya kajin ya dace mata.
A sosai kuwa. Ba wai wani ki zauna kina wani sumuni bakwai ba, kina wani karatu ke asuba ana ta karanta ba, ba wannan ake buƙata a zamantakewa aure ba, ki hidimta a mijinki.
To malam, girki ma haka?
Kamar ya?
Iya girki.
Iya girki ma shi ma yana kai gaba don dukkanki. Duk wannan ƙugu da ƙirji da ake magana da farar fata, in baki iya girki ba aikin banza ne.
To.
Kin faɗi a fagen zamantakewa aure.
To malam, haƙuri kuma fa da fita unguwa misali, mace a zo a ce mata ai akwai bikin wance, sai ta ka ganin ai maƙota ne za ta shiga ta fito, ko mijin baya nan za ta je, kuma sai a je a samu akasi ta je ta daɗe, ya dawo yana faɗa kuma ya ka ganin laifinsa. To shi ma kenan idan tana son ransa ya fari, ko me za ta yi motsi ta faɗa masa?
Sai ta gaya masa ko azumi za ta yi. Misali akwai maza masu kishi irin mu. Mu muna da kishi mu maza har da kai.
To malam, ni ma ina da kishi sosai.
To maza masu kishi. Duk mijin da na baki sata amsa kika ga baya son ki fita, wallahi tsananin son ki.
To.
Amma zan je waje kaza sai kin dawo. A ki dala ki tafi inda zaki je mana. Ba kishi, ba ƙauna, ba soyayya. Zai iya sakin ki ma bai damu ba. To saboda haka kar ku riƙa fitina dan mazajen ku sun ce kar ku je waje kaza. Wallahi soyayya ce. Saboda haka kar ki riƙa fita in baya so, saboda duk sanda kike ɓata wa miji to soyayyarsa tana raguwa. Ni yanzu misali, ni ba na son in ji irin sannan
Eh to.
Wato Ya zurfi.
Ya zurfi?
Ai so cuta ne.
Baya baya kenan malam.
Baya baya. Ba haka ba. Wani lokacin ai na taɓa faɗa a lokutan da ya gabata. Hypertolove ya taɓa kama ni nima.
To.
Hypertolove da ake magana, ai ni ban taɓa sanin ciwon soyayya ba sai a sati 2.
To ba sai ka addu'a ba malam.
A'a, da na addu'a kuma na ciro
Eh, san. Kawai lokaci.
Sai na dawo lafiya lau.
To amma kana jin daɗi idan kai ana maka hypertolove ya kama wata a kanka?
Kamar ya? A ai sai ma na yi dariya. In ce to ga wata an jarabce ta. Ai jarabta ce.
Allahu akbar.
Yanzun nan ni Hafizu. Misali, ina program ɗin nan wallahi ba zan tashi ba sai Allah ya jarabce ni da son wani ko son wata. Ba yadda na iya. Yau na isa. Yanzu akwai wani ahali da na sani. Kaga da namijin da macen duk wanda yake gidan kawai an samun na ji ina son su.
Allahu akbar.
Kawai ba dalili ba komai. Kuma kowa jinin kawai Allah ya haɗa.
Ya sa kake son
To haka.
Malam, tambayar mu ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci.
Na'am.
Shine ita ta ce ba ta da miji kuma ba ta da saurayi kuma tana son aure. Wannan dalilin ya sa sha'awarta take biyawa da kanta da kanta buƙata ta wasu hanyoyi, misali guda uku kamar yadda ta faɗa. Ko ta yin amfani da yatsanta, ko ta yin amfani da akwai abin da ake sayarwa mai siffar ɗa namiji, ko kuma ta yin amfani da wani abu wanda dai za ta sa a gabanta ba zai cutar da ita ba. Cikin ƙanƙanin lokaci take jin ta gamsu. To tambayar namijin shi ma makamanciyar irin wannan ce. Ya ce yakan biya wa kansa buƙata da hannunsa. Hakan ma ya sa shi kwata-kwata babu wata damuwa shi a tattare da shi, zai iya biya wa kansa buƙata ba tare da wani matsala ba. To malam, wannan matsalar ta yi yawa a cikin 'yan mata da samari, kai har ma da wasu matan auren waɗanda mazajensu ba sa ba su kulawa. Me za ka ce dangane da wannan malam?
Abin da zan ce, ya kamata wasu al'adu da muke da shi a ɓangaren aure a sassaƙe su.
To.
Maza suna son su yi aure. Al'adunmu sai ka yi kaza sai ka yi kaza ya sa duk an kasa. Kowa yana sai ya samu kuɗi. Mu sauƙaƙa aure. In ba mu sauƙaƙa aure ba to zina za ta yi yawa. Saboda haka ke da kike ƙwaƙwala abu a gabanki, to ki yi haƙuri ki daina.
Duk da na san cewa za ta yi kajo ya ce in haƙuri ne, ka san me nake ji ne sai na yi. In ce a'a, ki haƙuri, zai cutar da ke haka. Gashi Allah baya son haka, sannan kuma za ki cutu. Bai kamata ba wannan, dan Allah ya daina. Allah cewa ya fama nimta gawara a zalika ulaika humul adu. Duk mutumin da ya biya wa kansa buƙata ba ta hanyar miji ba a wannan zamanin, to ya ƙetare dokar da Allah ya kadarta. Kar ki sa kwalba menene da sauransu da wannan abubuwa da malam ya faɗa, da Allah a bari, a yi haƙuri. Ku bari, yana da cutarwa, a yi haƙuri. Ina lallaɓin ki dan Allah ki yi haƙuri. Kar a yi, a yi haƙuri. In sha'awar ta yi yawa, yi azumi. A yi azumi. Ki yi azumi. Samu lemon tsami. Riƙa ɗan zubawa a shayi kina sha, in yayi yawa yana ɗan ɗauke sha'awar, gaskiya ne. Eh.
Idan mutum ya tuba, malam?
Allah zai karɓi tubansa. Ai Allah gafurur rahim ne, Allah zai gafarta masa. Me yin istimna'i kuma wallahi galibi ba ku iya haihuwa. Sannan yin istimna'i, zinar hannu. Ba wai yin istimna'i ne yake cutar da gangar jiki ba, mu ta fuskar lafiya muku ba ma a addini ba. Sanda maniyin zai fito, yana fitowa ne ba ta ƙofar da ya kamata ya fito ba. Kuma in ya to ba daɗin da zai sa ka fitar da shi. Sannan mutum yakan matse azzakarinsa ne. Ka shaƙe azzakarin, maniyi ya koma, shi yasa za ka samu matsala. Shi yasa hatta masu yin inzali azalo. Wai mutum ba zai saki maniyinsa ba a tare da matarsa, wai shi ka a haihu. Musulunci ya ba da dama, gaskiya ne. Amma fa komawan maniyi cikin jiki matsala ne. Takure shi sanda ya taho ka takure shi nan matsala ne. Dole azzakarin ka zai zama kankani. Shi yasa da kaji fito ka sake shi ya fita. Da kaji alama fitar da gabanka ka zubar da shi gaba, amma kar ya taho ka tare shi.
Na gane.
Ka taho ka tare kana ciccijewa kai ga mai jarumi. Ka cutar da kanka, lala ka sake shi ya fita mana.
Sallallahu alaihi.
In za ka sake, in dai ya taho kar ka tare, za ka samu matsala. To shi yasa mai yin istimna'i shi ma maniyin yana fitowa ta ƙofar da ba nan ya kamata ya fito ba. Sai ka ga azzakarin yana kankancewa. Kai hatta sai ka rasa iya samun haihuwa ma. Sannan ka sadu da macen ma ba za ka ji daɗin komai ba. Saboda haka ya kamata mu gyara, mu kula, Allah ya gafarta mana.
Gafarta malam, muna godiya shigowa wannan makaranta ta masoya da irin wannan gudunmawa da aka bayar, da kuma fatan al'umma sun ji kuma za su faɗaka, za kuma su amfana da abin da aka bayyana.
Masha.
A ƙarshe malam, muna so a yi wa al'ummar mu addu'a.
To Allah ya gafarta mana.
Amin, amin malam.
Wanda zai yake jin wannan shiri da bukatunsa Allah ya biya. Allah ya mana rahama, ya yafe mana.
Amin malam. Amin malam.
Allah ya sa mu shiga aljanna.
Amin.
Allah ya sa jama'a ta amfana da mu.
Amin.
Idan mun mutu, masu kallon wannan shiri, ku yi mana addu'a Allah ya mana rahama.
Amin malam.
Duk abin da muka faɗa ba mu faɗa shi don raha ko batsa ko kaza ba, mun faɗa ne don a ilmantu.
Allahu akbar.
Eh, subhana rabbika rabbil izzati.